الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. فرفع رأسه فقال: ما منكم من أحد، ما منكم من نفس إلا وقد علم منزلها من الجنة والنار. قالوا: يا رسول الله، فلم نعمل؟ أفلا نتكل؟ قال: اعملوا فكل ميسر لما خلق له. ثم قرأ: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. الآيتين. An karɓo daga Sayyidi Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce maza Allah tsira da min tabbata gare shi ya kasance jalisan, yana zaune, za ta yi min wata rana, wa fi yadihi udun, a cikin hannunsa akwai wani wato icce, yankutu bihi, yana sakace da shi na ƙasa, kamar yadda dai take al'adar mutane haka, wani yana in akwai ɗan abin nan kara ko icce a hannunsa, za a ga cewa ana magana ma yana ɗan wasa da shi. Yankutu bihil arda, yana sakatar ƙasa da shi. Farafa ar'asahu, maza Allah yana sakatar ƙasa da wannan ice. A farafa ar'asu, sai daga kansa, faƙali, sai ce: ma minkum min nafsin, babu wata rai daga cikin ku, illa wa qad ulima manziluha min aljannati, face an san aljannar da za ta shiga da kuma matsayinta a cikin aljanna. Wannari, idan wuta zai shiga, an san wace wuta ce ko meye matsayinsa. Already an riga, Allah ya riga ya gama wannan, ya yi wannan, ya gama wannan. To kaga magana a ce ya san wannan ba taso ba ma. Qalu, sai sahabbai suka ce: ya Rasulullahi, manzon Allah, to tunda haka lamarin nan yake, to falima na amalu, me zai sa kuma ai ta faman wahalar aiki a duniya, ai ta faman jin tsoron Allah, a ce a kauce wa kaza, a yi wa kaza, a yi wa kaza, a san kaza, ai ta yin karatu, ai ta ibada, me zai sa wannan? Ai kamar wahal da kai ne, tunda an riga an gama. Dan wuta kawai mutu ya je kwanciyarsa, shi kenan, in ya mutu ya shiga wutarsa. Dan aljanna kuma ya je kwanciyarsa, shi kenan, an mutu ya shiga aljanna, tunda abin da za a yi kenan. Sai maza Allah ya ce: a'a, ai ba haka lamarin Allah yake ba. To kaga su ma ta suke: falima la nattaki, me yasa ba za mu yi tawakkuli ba? Ba falima la natawakkalu ba, domin attawa al-ittikalu kaga wani kwance da sirri ne, amma at-tawakkulu shine bayan duk abin da zaka iya kayi, to sai ka bawa mai cikakkar fawa ya zartar da abin da yake so. Kala, sai manzo Allah ya ce: i'malu, a'a, tashi za ku yi aiki, fa kullun, kowane mutum, muyassarun, an sauƙaƙe shi, lima khuliqa lahu, ga abin da aka halicce shi dan shi. Anan idan ka ga mutum yana ta ƙoƙarin bauta wa Allah, yana ta ƙoƙarin ibada, to an hore shi ne dama, an tanade shi dan gidan aljanna. Idan ka ga mutum ya kama hanyar saɓan Allah gadan gadan, ba tsoro, ba kunya, ba shayi, shi ba wani abin da ke gaban sai saɓan Allah, to an tanade shi ne saboda wuta, wal iyaz billahi. To a nan wannan shine zahirin abin da wato yake bayyananne. To kuma baɗinin abin da yake bayyananne sai Allah ne ya sani. Yawwa, wannan shine zahirin abin da yake bayyananne. Idan kaga mutum yana ibada, yana hanyar kirki, to wannan sai ka ce Allah ya tanade shi dan aljanna. Amma ba za ka ce dan aljanna ba wanda yake da wannan damar sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai yake da damar da zai dubi mutum a duniya yana tafiya ya ce dan aljanna, ko kuma ya ce an baka gidan aljanna, ko na baka gidan aljanna, ko imin kaza zan saka aljanna, ko imin kaza zan ma garanti ka samu gidan aljanna. In banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wanda yake da wannan damar, shi kadai yake da wannan damar. Abin da yasa Saboda duk wanda zai wata magana zahirin lamarin ya sani, amma shi annabi ai da shi ake yi. Magana ta fito? Ya to shi kenan, Allah ji kan Alaji ya ce a waje take. To shi annabi shi da shi ake yi, saboda haka yake da damar da zai ce kaza. In ban da shi ba a ba wani dama ya ce kaza ba. Zahirin abin da ya fito, in kaga mutum tiryan tiryan yana bin hanyar shirya, to abin da za ka yi masa kyautar zato. In kaga mutum tiryan tiryan yana harka ta saɓan Allah, to abin da za ka yi masa in za ka gaza haƙuri, ka muna za mata zato. Amma ba za ka ce wani ɗan wuta ba ne. Mutum yana da ransa ba za ka ce ɗan wuta ba ne. Mutum yana da ransa ba za ka ce ɗan aljanna ba ne. Me yasa? Saboda ba a san yadda za ta kaya ba. Maza Allah sallallahu alaihi ya ce za ka ga mutum yana ta aiki gab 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 gab, yana ta tafiya, yana ta kusantar aljanna, aljanna tana kusantar sa, har ba abin da ya rage tsakaninsa ya tsundum a cikinta sai zira'i ɗaya. Ya shawo zango tun daga tafiya sama da Maiduguri ko sama da Makka, ya taho yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana kusantar aljanna, har ba abin da ya rage sai zira'i ɗaya tak, kawai ya tsundum aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, abin da Allah ya shirya masa a secret file nasa wanda babu wanda ya san shi sai Allah. To fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai wannan secret file din ya zamanto ga abin da yake tabbatacce a ciki, ai dan wuta ne. Fa ya amalu bi amali ahlin nari, kawai sai ga lokaci ɗaya mutum ya botsare kamar ba shi ba, ya shafa wa idansa toka, ya zama wata halitta daban cikin sekon ɗaya. Kawai sai ya aiki irin ‘yan wuta. To dama ya dace da ko mutuwa sai a ɗauki rai, kawai sai a haɗa shi da dangi. Shi yasa maza Allah sallallahu alaihi wasallam kullun yake wata addu'a, ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Ya kai mai muqallibal qulubi, mai canja zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda mai komai zai iya yiwuwa. Kana ganin mutum yana ta saban Allah, yana ta saban Allah, kada ka ce da shi dan wuta, waya za a yi wane ya shiga aljanna? Ta ka ce ka bari sai ya mutu. In ya mutu ɗin nan, ka san yadda ya mutu? Dan baka ji mutum zai mutu ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba, kaka ce dan wuta ne. Domin ba lalle ba ne kai ka ji, ta yi ya faɗa da harshensa, ta yi ya faɗa da zuciyarsa, harshensa ne ba zai iya motsawa ba. To sai ka ce da shi dan wuta? Ba za ka ce da shi dan wuta ba. Saboda haka aka tsawatar, aka kai matuƙa wajen tsawatar da mutumin da ke kafirta wani daga cikin ahlul qiblati. In dai kaga mutum yana mai da gaba gabas yana sallah, a hirɗinka ka ce da shi kafiri, baka da hujja. Ko kuma ka ce da shi ɗan wuta, baka da hujja. Ko ka ce da shi mai tsafi, baka da hujja. To wannan shine zahiri. To kuma baɗinin abin da yake bayyana, wannan yana hannun Allah. Domin maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu bil khawatimi, innamal a'malu bil khawatimi. Duk abin da kaga mutum yana yi, to ƙarshen ake so ya kyau. In ƙarshe yayi kyau, to harka ta inganta. Idan ƙarshe bai yi kyau ba, to shine abin Allah ke yashe mu. Sai wani fa amma sun makara, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanci wannan ayar, ya ce a ku duba mana abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa amma man a'ta wattaqa, amma wanda a'ta ya ba da abin da ya bayar saboda Allah, wattaqa ya ji tsoron Ubangiji a cikin sauran mu'amalolinsa ba bayarwa ba kawai, wasaddaka kuma ya zamanto ya gazgata bil husna, wato da kyakkyawan abu, ma'ana da lahira da ni'imarta da azabarta. Fasan ya surhu, to wannan sannu za mu sauƙaƙe shi lil yusra, ga aikata abin da yake mai sauƙaƙa samun aljanna. Fasan ya surhu, da sannu Za mu sauƙaƙe shi ga aikata abin da yake sauƙaƙa samun gidan aljanna. Amin amin. Domin ita wato shi bautar Allah ba wai abu ba ne da zaka ce kai rana ɗaya kai masa dukan ƙarshe. Ibada ba a yi mata dukan ƙarshe. Ka san ana cewa bara a masa dukan ƙarshe, ko za ka yi wata kyauta ka ce bara in dukan ƙarshe, to ko kuma za ka yi wani abu ka ce bara in dukan ƙarshe. Wannan dai al'adar magana ce ta Hausawa, tana da fagegenta kala-kala da za a sa. To ibada ba a yi mata dukan ƙarshe. Wa abudu rabbaka ne hatta ya tiye ka leƙai, ka ci gaba da yi har sai ran da mutuwa ka mutu, ran da ka ji baka motsi, to shikenan babu maganar kuma ibada. Idza mata Ibnu Adam in qata amaluhu, shikenan duk wani taklifi an ɗauke maka, sunna an ɗauke ma, mustahabi an ɗauke ma, babu wani abu a kanka. Malamai guda huɗu su ne suka rawaito shi. Qila ya Rasulullah, anti ya maza Allah, bayyin lana dinana ka annana khuliqna al'ana. Sahabbai suka tambaye maza Allah, suke cewa da shi, maza Allah, kai mana bayanin addinin mu yadda za mu fahimce shi, kamar wato za mu fahimci yadda aka halicce mu da shi, ma'ana alaƙan mu da shi, dangantakan mu da shi. Kala ne ne yawa, me yasa fa fimal amalul yawma, me yasa za mu yi aiki a yau? Me yasa a yau aka ce da mu mu rinka yin aiki? A fi ma jaffat bihil aqlamu, shin za mu yi aiki ne saboda already an riga an yi approve cewa abin da za a yi kenan? Akan wannan ne za mu rinka yin aiki? An ce wannan ɗan aljanna ne, to akan abin da already an riga an yi signing cewa ɗan aljanna ne za mu ci gaba da aiki, ko kuwa? Ko kuma a wannan an riga an yi signing cewa ɗan wuta ne, akan cewa signing ɗin da aka yi ɗan wuta ne za a ci gaba da aiki, ko kuwa? Tambayar tana da kyau. A wajarar bihil maqadir, kuma kaddara ta riga ta gudana da shi, an fi ma nastaqbilu, ko kuma a'a za mu bauta, za mu yi aiki ne akan abin da yake zuwa. Kala, sai maza Allah ya ce na ya ce ba don wannan ne za ku bauta wa Allah ba, bal fi ma jaffat bihil aqlamu, za ku bauta wa Allah ne akan abin da aka yi signing a secret file naku kan kafin ku zo duniya, a kansa kuke za ku ta aiki. Wadarar bihil maqadiru, wanda kuma kaddara ta riga ta gudana da shi. Kana sai ce fa fimal amalu, to me yasa za mu aiki? Kana sai ce eh, kullu amilin, dukkan ma'aikaci muyassarun li amalihi, wato an sauƙaƙe shi ga aikinsa. Ma'ana kamar magana ɗazun ce, duk ɗan aljanna za ka ga aikin mutanen kirki yana da sauƙi a tare da shi. Duk ɗan wuta sai ka ga aiki mubiki mai halakarwa yana da sauƙi a tare da shi. Ba yadda za ka yi haka za a tafi. Wani fi abin da zai sa mutum wuta wallahi ba zai iya yi ba, in za ka kashe shi ba zai maka wannan ba. Wani kuma abin da zai sa shi wuta a kullum sai ya yi sama da dozin kana zai bacci, kullum sai ya yi sama da dozin kana yi bacci, saboda shi a gurin abin a wajensa kamar shan ruwa ne, kamar numfashi ne. To ba yadda za ka yi, an halicci mutane akan haka. To sai wanne?
قال عمر.
Al Umar? To na dan kau da gani in haka ne.
Sura ta biyar.
Aha.
Ɓangaren hagu.
Wa am qala fima
Umar Awadu.
Na'am, qala Umar, sayyidi Umar ya ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, ara'aita ma na'malu fihi amrun mubtada'un aw fi ma qad furiga minhu? Sayyidi Umar ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, ya ce manzo Allah, ba labari mana akan abin da muke aikatawa.
Amrun mubtada'un, lamari ne da ake kirkirarsa, ma'ana yanzu ake farar abin ko kuwa aw fi ma qad furiga minhu, ko kuma akan abin da aka riga aka gama ne. Faqala sai ce fi ma qad furiga minhu, wannan abin da kuke an riga an gama. A nan tunda ko an riga an gama, ashe kaga daga nan ne mutumin da ke bauta wa Allah babu abin da zai sa ya ga ƙwazansa. Na fata mu lura, idan dai mutum ya san wannan, kaga in kana aikin kirki babu dalilin da zai sa ka ga ƙwazanka. Saboda me? Saboda abin nan tilas za ka yi shi. Ma'ana mene ne tilas? An riga an hore na'urar ka ta ciki da ta waje akan sai ta yi abin. To tunda ko na'urar ka ta ciki da ta waje dole sai ta yi abin, to me kuma ƙwazonka? Wanda kuwa shi ba a nufe shi da yin abin ba, duk yadda yake da sha'awar abin ba zai iya ba, saboda ba a ce da shi yayi ba, ba a hore na'urarsa gaɓoɓinsa na ciki da na waje akan su yi abin ba. To daga nan ne riya ta zamanto haramun, daga nan ne sum'a ta zamanto haramun, saboda kai musayyari ne ba sa'iri ba ne, yi ake da kai ba kai ne kake yi ba. Ah, to ka taɓa ganin biran da zai fito ya kirari a cika shafi 11 da rubutu, biran da aka yi rubutun ya rinka kirari, ai ka sani gidan ba dama ne, duba kan shafi na ɗaya, na biyu, na uku, duk aiki na ne. Akwai biran da ya isa haka? Babu. To idan ko babu biran da ya isa ya haka, kaga ashe babu wani mutumin da yake da rabo a wajen Allah wanda zai bauta wa Allah ya zo kuma yana ai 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 sai mu ke kaza, ai sai ni ne kaza, ni ne ne kaza. A'a, kai musayyari ne kawai. In ma an ce kai zaka ce to wannan abin da Allah da ya shirya haka Allah ya shirya, aiki ne na Allah. Eh, saboda ba kai. Amma idan ka ganka to kuma nan akwai ayoyin tambaya eh, amma kuma bai nuna, bai hana wato sha'awar yin abu da son yin abu, kuma wannan bayyana abu da son bayyana abu baya ciki. Misali, saboda abin da yasa ake ta irin wannan bayanin, saboda shi sanin gaibu sai Allah. Idan ka wato baka san wannan ba, to za ka je ka ɗauki wani zunubin da ba naka ba. Yanzu misalin wani, yadda Allah ya halicce shi, shi mutum ne mai son a bayyana daidai, wani ko mai son a yi daidai ne. Akwai bambanci tsakaninsu? Akwai, yawa akwai. Wannan shi so yake a bayyana daidai, wannan kuma shi manufarsa kawai a yi daidai. To kaga wannan in kai wasa mai son a bayyana daidai sai ka ce ai ɗan riya ne. To ba haka ba ne ba kuwa. Haka kamar ƴan mazan take, so yake a bayyana daidai. Misali, wani abin da yake so, so yake a samu kawai inda dai za a yi sallah, a samu gurin da dai za a ce ana bauta wa Allah a gurin. Wani kuma so yake a'a, gurin ya zama ya fi kowane guri. Ina fata mu lura, so yake gurin ya zama ya fi kowane guri. To kaga wannan shi so yake dai kawai a samu duk inda aka samu ai ibada ce, ai ko ina sai a yi. Wannan kuma sai ce a'a, yanzu inda za a samu wata coci wacce take tafi tafi tamu tafi ɗakin Allah girma, me aka yi kenan? Coci tafi masallaci, mu ba za mu sai an yi gangar ne billahi sai an yi na a zo a gani. To kaga wannan in kai wasa a irin wannan sai ka ce mai riya ne, to kuma kai ne za ka faɗa rami. Haka Allah ya yan maza. Ina fata mu lura. To haka Allah ya yi bayinsa, saboda haka ba wanda ya san hakikanin bayan Allah sai Allah. Kamar misali mutum ne ka ji ya rangada karatu, ya ce Allah ga da Allah zo ki a ce ya iya, zo ki a ce ya iya Allah. To ka gani, kaga a nan in kai wasa sai ka faɗa rami. Domin me? Ubangiji ba shi ba ne ya ce a rangada karatun? Eh, ba har ma ya ware wasu lokacin da ya ce ayi karatun kan wanda ya ji ba, ya ware wasu lokaci ya ce a rangada, a ɗaga murya. To mutum ya ɗaga murya, Yayi kace shiri yayi. Anya ko a nan gurin in aka yi wasa ba kai ba ne zaka faɗa rami? To Allah ne kawai ya san waye yayi dan riya, waye yayi dan Allah. Saboda haka kaga abin da ke na addini dai kawai ku bari ya gama gaisa da mutane mana zakiru, a bari ya gama kan ya gaisa ai sai abin nan. Yawa, Allah shi ne ya san wannan. Kullum abin da ya san shari'a take ladabtar da mutane ire-iren waɗannan ababen. Idan ba ita ba, ba wanda ya san haka, kuma in ba a wajenta ba, babu inda za a san haka. To saboda haka take bayyana haka dan kada ka haɗa mutane ka yi musu kuɗin goro sai ka kwana a ciki. Yawa, ita dai shari'a ta ce riya haramun ce. Daɗa ake karatun ko kuma a rangadawa ake wannan nan ɗin, shi ma akwai riya a ciki. Yawa, shi ma sai a samu riyar. Ana tafi, ana tafi a mota ko ana misali an so shigo mutane ka ɗauki na Allah, mutanen Allah duk inda ake karatu ake. To in wannan ne manufa ka kaga shi kenan an shiga kwari. Wancan wanda zai ranga ɗaɗin sai Ubangiji ya ce yayi aka muka ce ayi. To yaya ka gani? Saboda haka shi sha'anin Allah haka yake. Kawai dai shi Allah zai bar ka'ida, kada ka kauce ka'idarsa. In kana kan ka'idarsa to ita tafiyar ka. Yawwa. Na'am, to sai wani. Yabda al-Khattab, maza Allah yake ya kai sayyidi Umaru. Na dan ya kai sayyidi Umaru, yabda al-Khattab, ya kai sayyidi Umaru, kullum bara an gaya maka yadda lamarin Allah yake. Kullum duk mutumin da ka gani a duniyan nan ko duk aljanin da ka gani a duniyan nan, muyassarun, an sauƙaƙe masa abin da inda ake so ya tafi. Shikenan, kaga wannan la'alla shine zai zama sirrin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake ya shar'anta mana a cikin Fatiha, ya ake cewa ka ce ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah a shirye da tafarki madaidaici, Allah tabarki madaidaici, a shirye da tafarki madaidaici. Saboda me? Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Bayan gashi kana yin fa, amma kana hadawa da addu'a. Saboda haka malamai suke cewa in ma kana bautawa Allah, yadda za ka wahala wajen bauta wa Allah, to haka ake son ka wahala wajen lallashin Allah ya karɓi ibadarka. Bayan kai bai karɓa ba, to wa zai tilasta masa? Babu. Amma in kai ka roƙe shi ya karɓa, ya karɓa, to shi kenan abu yayi. Shi wannan zai aiki lissa'arti saboda wato sa'ada, wato shiga aljanna. Wa amma man kana min ahlil shaqa'i, wanda ya zamanto daga cikin ahlin shaqa'i, wato siyata, fa innahu ya'malu lishaqa'i, wannan zai yi aiki ne saboda siyata. An Imran ibn Husayn radiyallahu anhu qala inna rajulaini min Muzainata أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أرأيت ما يعمل الناس اليوم ويكدحون فيه، أشيء قضي عليهم ومضى أو فيما يستقبلون به؟ فقال: لا، بل شيء قضي عليهم، وتصديق ذلك في كتاب الله عز وجل: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. رواه مسلم. An karɓo daga Sayyidi Imran dan Hussein, Allah ya kara masa yadda, ya ce inna rajulaini, wato hakika akwai wasu mutane guda biyu, min Muzainata, daga Muzainata, wato kabila ce, ata ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sun zo wajen manzo Allah tsira da musu tabbata gare shi, faqala, sai su biyu suka ce da manzon Allah: ya Rasulullah, ya manzon Allah, ara aiki ba mu labari mana, ma ya amalun nasu, abin da mutane suke aikata al yawma, a yau, na ibada da sauran abubuwa na saban Allah, wa yakadahuna fihi, da abin da suke ta faman wahala a kansa, a shay'un qudiya alaihim, shin wani abu ne wanda aka hukunta musu lalle ilalle su yi shi, wa maza, ya kuma shuɗe, lalle sai an yi shi, wato lamarin a wajen Allah kuka adkar kamar sun ma sun riga sun gama, aw fi ma yastaqbiluna bihi, ko kuma abin da suke fuskantar sa da shi ne, ma'ana yau da gobe ke take sawa. Faƙala, sai manzo Allah ya ce la, ya ce a'a, lamarin ba haka ba ne, ba wai magana bace ta yau da gobe, Bal bari shay'un abu ne qudiya alaihim, wanda aka hukunta masu za su yi shi. Wa tasdiqu zalika, abin da yake tabbatar da wannan abun, wannan magana shine fi kitabillahi, yana cikin littafin Allah azza wa jalla mai girma ɗauka, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa nafsin, wato yana rantsuwa da rai, wa ma sawaha, da abin da wato ya daidaita ita ran, wato ita rai ta dan adam. Fa alhama, shikenan alamar ya daidaita ta akan abin da yake so ya daidaita ta. Fa alhamaha, sai kimsa mata kula da sha'awa, wato fujuraha. Fa alhama, sai kimsa mata wato fujuraha, fajircinta. Kawai shikenan mutum fajiri ne dan wuta, shikenan sai a kimsa masa saban Allah da kin Allah da kin mutanen Allah, wato da duk abin da zai cutar da Allah da mutanen Allah, sai a kimsa masa wannan abin, sai ya tayi ya tayi ya tayi. Wata kawaha, wa'inda kuma suke wato Allah ya nufe su da magana ta aljanna, shikenan sai Allah ya daidaita zukatansu, sai ya kimsa musu abin da yake na jin tsoron Ubangiji ne, wato da kuma san Allah da kuma san bayin Allah. Musulmi da Tirmidhi ne suka rawaito wannan. Na'am. عن عبد الواحد بن سليم رضي الله عنهما قال: قدمت مكة فلقيت عطاء بن أبي رباح، فلقيت عطاء بن أبي رباح فقلت: يا أبا محمد، إن أهل البصرة يقولون في القدر. قال: يا بني، أتقرأ القرآن؟ قلت: نعم. قال: فاقرأ الزخرف. فقرأت: حاميم والكتاب المبين، إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون، وإنه في أم الكتاب لدينا وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. فقال: أتدري ما أم الكتاب؟ فقلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه كتاب كتبه الله قبل أن يخلق السماوات والأرض، فيه إن فرعون من أهل النار، وفيه تبت يدا أبي لهب. قال عطاء: فلقيت الوليد بن عبادة بن الصامت صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فسألته: ما كان وصية أبيك عند الموت؟ قال: دعاني أبي فقال لي: يا بني، اتق الله، واعلم أنك لن تتقي الله حتى تؤمن بالله وتؤمن بالقدر كله خيره وشره، فإن مت على غير هذا دخلت النار. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أول ما خلق الله القلم، فقال: اكتب. قال: ما أكتب؟ قال: اكتب القدر ما كان وما هو كائن إلى الأبد. رواه الترمذي وأبو داود. An karɓo daga Abdulwahid ɗan Sulaim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: ƙadimtu Makkata, na zo Makka, falakitu a tsa'a, sai na haɗu da ɗan Abi Rabah. Faƙul, sai nace: ya Aba Muhammad, ya Abu Muhammad, inna ahlal Basrati, mutanen Busra, yaquluna, suna wata magana, fil qadar, a cikin sha'anin kaddara. Faƙala, sai ce: ya bunayya, a'a, kai ƙaramin ɗana, ataqra'ul qur'ana, ka ko kana iya karanta alqur'ani kuwa? Qultu, sai nace da shi: na'am, eh, ai gwargwadon iko da ina iya dan karantawa. Kana sai ce: faqara az-zukhrufa, ya ce to karanta man suratul Zukhruf. Faqara, sai na karanta masa hamim wal kitabil mubin. Wato hamim, wa'annan harufa su ake cewa awailu suwari. Awailu suwari ɗin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa su ne saboda hikimomi da dama. Amma kulasa abin da su mufassiruna suke cewa, a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. To in aka faɗi wannan an hutar da ammatun nasi. Amma ba dan haka ba, babu wani abin da zaka ce a cikin Alkur'ani ba a san shi ba. Amma abin da ke tabbatacciyar magana, babu wani mutum da ya san ya gama sanin abin da ke cikin Alkur'ani. Amma babu wani abin da ba a san shi ba a cikin Alkur'ani. Amma Babu wani mutumin da zai ce ya gama sanin abin da ke cikin Alkur'ani. To ai abin da yasa wani abin sai bayan mutuwarka zai bayyana, kuma yana cikin Alkur'ani. Wani abin sai bayan wucewar karnin ka zai bayyana, kuma yana da cikin Alkur'ani. To ya za ka san shi? Yanzu misali, mutumin da ya shekara 50 da rasuwa, idan ka tado shi ka ce da Bahaushe ne fa, ɗan arewa, ka ce da shi aiwa ne, wallahi wani ai ɗan 419 ne, ya san wannan abin? Bai sani ba. Kaga lafazi ne kawai ya zo aka haife shi bayan rasuwarsa, ta yi macuci ne. To shi ne 419. To na farko kenan. Yanzu mutumin da ya shekara 50 da rasuwa, in ka ce da shi, da Allah ban salula nan, ina son magana da waye, ya san me salula? Kaga bayan wuce wasu aka samar da ita. To wannan shine. To yanzu aka ce babu salula a cikin Alkur'ani? Akwai. Ko ba komai, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna ta isa maka. Ka gani? To saboda haka hamim, malamai mufassiruna suna ce Allahu alamu bi muradihi bi zalika. To wannan suna faɗa ne saboda a hutar da ammatun nasi kawai, in ba saboda baka da ai iliman. Saboda haka in ka ce Allahu alam bi muradi bi zalika, shikenan ya auce. Wannan na farko kenan. Na biyu, wato awailu suwari, Allah yana son ya nuna mana wani fanni da ake ce da shi ilmul huruf. Ilmul huruf, yanzu idan ka ji su masu ilmul huruf yadda suke sarrafa harafi, wato za ka yi mamaki. In aka ce da kai a, to wata magana ce aka yi daban. In aka ce da kai alifun, magana ce aka yi daban. In aka ce al'alifu, magana ce aka yi daban. Ina fata mu lura. In aka ce da kai ba, magana ce aka yi. In aka ce da kai ba'un, magana ce aka yi. To wannan masu ilmul huruf suna haɗe da masu ilmul Arqam. Kaga ilmul Arqam shi ma wani fanni ne wanda yake mai zurfin gaske, domin dai ko baka san komai ba, idan kaga yadda ake haɗa kwamfuta, kaga yadda ake haɗa salula, za ka ce to akwai ilmul ko fannin Arqam, ko kuma a ce fannin hisabi. To shine ya kusa fannin hisabi. Ta ai da hatsabiban da masu fannin hisabi ne su ba na kadir, su ne hatsabiban da masu fannin hisabi, don su ne yanzu nan za su ce da kai kaza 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 kaza, kuma su auna, su haɗa lissafin, in dai ya haɗu daidai to abin zai zamanto haka yake. To kamar yadda jiya nake tunatar da mu, sha'anin ilimi, wato sha'anin ilimi kayan rayuwa ne. Adalci na Allah ya sa bai ware wasu mutane su ne da ilimi ba. Adalci ne na Allah. Saboda haka duk mutumin da ya nema zai samu, ko kafiri ne ko musulmi ne, in dai ilimi ne to zai iya samu. Saboda haka maganar kuɗi, maganar waye, maganar waye, wa'annan duk ba su da alaƙa da lahira, kayan duniya ne. Menene na lahira? Harkar addini. Ilimi na addini shine wanda ke kayan me? Kayan lahira. Saboda haka, amma in ba ilimin addini ba, to kowane ilimi in dai na ya shafi rayuwar duniya, musulmi zai sani, kafiri zai sani. Saboda haka ne ba za ka ce in ba ka da lafiya ba shikenan kayya za ka je kemis kayan kafirai, ga kuma kana musulmi, ina Alkur'ani? Ga ai magana ce ta ilimi na lafiya. Kuma ilimin lafiya ba a ce musulmai kawai aka baiwa ba, amma abin da annabi ya kaɗaita da shi banda sauran mutane, ilimin lahira, ilimin addini, cututtuka na gaɓoɓi, na haƙiƙanin gaɓoɓi. Ina fata mu lura, akwai gaba, akwai haƙiƙanin gaba. Ina son wannan karatun je ake shi ba nan malam da ko akwai gaba, akwai haƙiƙanin gaba. Magana ta fito, malam Bakar?
Da saura ya yi kyau. Misalin da na bayar jiya, wato na ba da misali da cewa ilimi in dai na abin da ya shafi harkar rayuwar duniya ne, adalcin Allah ya sa ya daidaita kowa da kowa a kansa. Babu wani ilimin da za a ce musulmi ne kawai ke da shi banda kafiri. A'a, a shiga fagen karatu kai da Okoro, Okoro ya zama profesa, Abubakar ya zama farfesa. Wannan shine sha'anin adalci na Allah. Okoro ya feɗa mutum, ya fitar da cuta, ya haɗa shi, ya ɗinke, ɗan kwanaki ya tashi ya kama harkar gabansa. Abubakar ko Umar ko Muhammad su ma su feɗa mutum, su fitar da cuta, su ɗinke, su haɗa, ya tashi ya kama harkarsa. Kaga Allah nan yayi adalci, tunda harka ce ta rayuwa ta duniya, to bai kamata a ce sai kawai Muhammadu ne ko Abubakar ne za su samu ba. A'a, yanzu ka duba iskan nan idan ya fito, abinda ake cewa oxygen, ina ne baya shiga? Waye baya shaka? To kaga tunda oxygen ɗin nan Allah ya turo shi kayan rayuwa ne, in ya zo kowa zai shaka kuma free, arha, sadaka, kyauta. Eh, to tun daga nan zaka shafa wa kanka lafiya. Duk abin da yake neman sa ake a rayuwar duniya, to kai musulmi ka tashi ka nema. Idan baka nema ba, to za ka je wajen ɗan uwanka na zaman duniya kafiri ka nema wajen san buƙata ta kama. Jiya na ba misali da cewa idan mutum ya faɗi bayi da lafiya, bayi da lafiya, amma a akawun ɗinsa ga kuɗi tirmis, dan Allah idan aka ɗauke shi Makka za a kai shi ko Madina? Turai. Ba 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 ba, Turai za a kai shi. Saboda mi? Saboda Turai ɗin nan su ne suka shagalta da ilimin lafiyar jikin ɗan adam, suka yi wa kowa zarra. To kuma tun da adalcin Allah, duk wanda ya nema za a bashi. To saboda haka in ka tashi dole can za ka je neman lafiya, amma ga Maka ga Madina ba za ka je ba. Saboda me? Ba su nema suka samu kamar yadda Turai ta samu ba. To kaga wannan duka adalci ne na Allah. To bayani dai na jiya ba zan iya tusa shi gaba ɗaya ba, amma dai na tafi har inda na nuna mana cewa akwai gaba, akwai haƙiƙanin gaba. Maganar ta jage zani Malam Abubakar ta inda a kan maganar halittar mutum ce na zo nake cewa da mu Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicci ɗan adam baya nufin ya gajiyar da ɗan adam. A'a, yana so ya nuna wa ɗan adam hikimarsa ne da ƙudurarsa akan halittar ɗan adam. Saboda haka aka yi shi jone-jone, duk abin da ka sani a jikin ɗan adam liƙa shi aka yi. Ka san hikimar Allah a nan? In case inda za ta yi a ce a nemi wannan gurin ya samu matsala, to in za a yi magani straight za a je gurin a yi magani, ba sai an taɓa makwabcin gurin ba. Kaga hikima ta farko kenan. Hikima ta biyu, in case da za ta yi wannan abin ya mutu ko ya samu matsala, za a iya replacement ɗinsa da wani, za a iya canja shi da wani. Kaga a nan ya nuna mana cewa addu'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waj'alhu warisa minna, kaga ai yana magana a cikin sha'anin addu'a ta gaɓoɓi ko waj'alhu warisa minna. Ina fata an tuna da addu'ar kuma na magana waj'alhu warisa minna, Allah ka zamanto ka sa su gaban su za su gaje mu. Kafata ya zama ita za ta gaje ni, ce Allah sarki wane ya tafi, tana iya tafiya. Ido ya ce Allah sarki wane ya tafi, yana gani. Kunne shi ma a tafi a ce Allah sarki wane yana ji. Zuciya tana aiki, koda tana aiki, waye harshe yana aiki, waye yana aiki, waye yana aiki, waye yana aiki. To kaga wanda ya nuna ashe annabi a nan so yake gaya mana cewa sukan mutu kafin a mutu. Wannan wani ilimi ne na likitanci manzon Allah yake mana magana a kansa. Daga nan ne aka fahimci ashe ido zai iya mutuwa a canja shi da ido.
Ashe hanci zai iya mutuwa a canja shi da hanci. Ashe kunne za a iya canja shi da kunne. Za a iya canja duk wata gaba a jikin ɗan adam da wata. A yau ko da ɗan adam bai kai haka ba, to nan gaba zai kai. A yanzu an kai ana da shan koda, ana da shan zuciya, ana da shan ido, to ana kunne ma ana iya da shansa. Saboda karatun nan jiya ba na so in ce sai na bi shi dalla-dalla, amma na faɗa da aka faɗi ji, gani, a banda zuciya, ji da gani da menene, wasu gaɓoɓi ne dai da aka tattara da aka faɗe su. Sai nace to a nan abin da maza Allah yake nufi yana nuna cewa waɗannan za a iya canja su da wasunsu. To magana dai har ta kai mu ga cewa za a iya canja namiji da mace. Saboda me? Saboda wajen da mala'ika yake tambaya a zakarun am'unsa. Na ce a nan gurin tunda Allah ba so yake gajiyar da ɗan adam ba, kawai in mani ne guda ɗaya da shi ne za a halicci namiji, da shi ne za a halicci mace. Kaga ashe in aka zo wajen mace adjust za a yi, za a yi adjust ne Malam Abubakar, za a gyara wani guri ne yadda zai karɓi ƙaruwa, shi kuma na namiji sai a tsuke ɓangaren karɓar ƙaruwa, shi kenan kawai. Saboda haka na ce na taɓa ganin wani program a wata jazira ta Arabiya, wani mutum ne sunansa Ahmad, sai zama yana da sha'awa ya zama mace. Ya haɗu da likitoci ya biya su kuɗi, suka ce za su iya mai da shi mace. To ana hira da shi a matsayin Fadima ne. Kai in a lokacin ta yi shekara 2 da aure da ake magana da ita ce, kuma aurenta na biyu kenan. Ta canja gaba ɗaya, ba za ka taɓa cewa wanda ya taɓa namiji ne ba. To a nan kaga a magana ce ta sosai Malam Abubakar, magana ce ta sosai, magana ce ta sosai. Har ma malam ya kawo mana wani program da wani bayani da aka yi a Freedom, a gidan rediyo aka yi shi. Ka gane ko wannan ni na gani, wato abin da su likitocin suke yi a ɓangaren maman mace, Allah ya baiwa wajen ƙabiliya ta ƙaruwa. Ina fata mu lura. Saboda haka ai namiji yana da mama, mace ma tana da mama. To dan me na namiji baya karuwa? Ya fi cin abinci ne? To area ce Allah ya tsuke. To idan aka buɗe area ta zamanto tana karɓar karuwa, nonon namiji sai ga yana girma. Sannan wato ƙugu na mace an ba shi ƙabiliyar faɗi. To dan mai na namiji bayi da ƙabiliyar faɗi? Saboda an tsuke wajen ne. To sannan gurare da dama waɗanda suke karɓar irin wannan, to su ne Allah ya nuna wa likitoci. Sai wani ya ce to har za a aure ta? Na ce wannan mace ce. A to idan misalin har aka ce an gane wannan operation, tun da ya tabbata cewa za a iya canja gaba da gaba, dan mai ba za a dasa wato a farji ba? Ana dasa shi, ana dasa shi, saboda haka shi ake dasawa. To wannan duka wato na bayyana na ce Allah Tabaraka wa ta'ala ma yi bayani a cikin Alkurani cewa mace akwai guraren da ake samun bambancin halittar ta da ta namiji tun farko wajen halitta. Nake kawo mana ayanan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kaga a nan malamai na ijazul ilmi abin da suka gano, sun gano cewa ashe namiji yana da na'ura guda biyu ne a kwalwarsa, na'urar karɓar saƙo da na'urar fitar da saƙo. Ita kuma mace na'ura ɗaya aka yi mata, ita ce nan za ta karɓi saƙon, nan za ta mayar da saƙon. Saboda haka take samun cinkishewa idan abu ya yi wa mace yawa, kawai abin da ya fi mata sauƙi ta fashe da kuka. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa fil khisami ghayr mubin. Yanzu waɗanda kawai an tayar da su ne akan ado, ba wani abu a gaban su sai kwalliya, kuma idan abu yayi zafi ba sa iya tsaya su bayani dalla dalla, sai dai su fashe da kuka. Shine sun je ƙarshe, kuma shine za a ce ya'yan Allah, ku ba ku ɗauka ba sai ku baiwa Allah.
To kaga wannan duka yana nuna cewa ashe ɗan adam wato halittarsa tun wajen farkon ne ake yin adjust na abubuwa. Kuma magana dai ta ƙarshe shine Allah ba so yake ya gajiyar da ɗan adam ba, a'a, so yake nuna wa ɗan adam hikimarsa da ƙudurarsa akan halittar ɗan adam. Inda Allah so yake ya gajiyar da ɗan adam, idan ɗan adam ya samu rashin lafiya to finish, ba zai sake gyaruwa ba. Kaga gajiyar da shi ake son a yi. Idan kafar ɗan adam ta samu rashin lafiya, shi kenan ba za ta sake lafiya ba, saboda mai so ake a gajiyar da ɗan adam. Na ce in ka duba za ka ga ɗan adam gaba gaba tun daga yatsansa har zuwa ƙarshe ko ina joni joni ne. Har na kawo mana misali jiya da wani kwaikwayo da aka yi wa Allah a wani fim da ake cewa Terminator, Terminator 2 kuma ne? Terminator 2, ta Allah ya man afuwa kada in ɓata harshen ƴar zabil. Terminator 2 ko? Yau wato wani fim ne aka yi wani mutum, za ka gan shi kamar mutum ne amma kuma na ƙarfe ne aka yi shi da lantarki. Na ce to ai bambancin aikin Allah da aikin bature, idan kai ƙoƙari wannan mutumin na lantarki ya faɗi to ya gama yawo. To amma ka ga halittar Allah, ɗan adam sai ya tuntuɓe ya ci gaba, wani har farce ya fita, ɗan adam ya kife ya faɗi amma kuma ya tashi, ɗan adam ya rugurguje ya ji ciwo ya kakkarye amma kuma ana nan sai ga wata na tashi. Saboda mi? Saboda Allah ya yi shi gaba gaba, yana karɓar replacement, yana karɓar canji, yana karɓar gyara. Saboda Allah baya son ya gajiyar da ɗan adam wajen halittar ɗan adam, a yana son ya nuna wa ɗan adam hikimarsa a wajen halittar ɗan adam ta yadda zai bi ta kan ɗan adam ya gane shi Allah. To wannan bayanin shine ya jawo har na bayyana cewa ɗan adam akwai gabarsa ta fili, akwai gabarsa ta ɓoye. Na ce yanzu inda Allah ya kolom ɗin ido, kowane ido zai iya tsayawa a gurin. Inda Allah ya yi kunne, kwalam ɗin ganin zai iya tsayawa na kowa, zai iya karɓar na kowa. Ina fata mu lura, zuciya haka, ƙoda haka. Saboda haka suke karɓar me gyara, suke karɓar joni da dashe. Na ce to amma a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi bai zo domin ya ba da maganin waɗannan gaɓoɓin na fili ba. Yana da shi amma bai keɓanta da shi ba shi shi kaɗai. Abinda manzon Allah ya keɓanta da shi, idan haƙiƙanin ido ya samu matsala ta rashin lafiya, ba idan fili ba, a'a, ido na haƙiƙa, to babu inda za a samu maganin wannan ciwon idan in ba asibitin manzon Allah ba. Idan kunnen mutum ya samu rashin lafiya, ta idan sana haƙiƙa ya samu rashin lafiya, to babu inda za a samu maganin wannan ciwon kunnen in ba asibitin manzon Allah ba. Idan zuciyar mutum ta hakika ta samu rashin lafiya, babu inda za a samu maganin ciwon wannan zuciyar ta hakika in ba asibitin manzon Allah ba. Nace to wannan shine manzon Allah yake nufi, ala inna fil jasad mudghatan idza salaha salaha al jasad kulluhu wa idza fasada fasada al jasad kulluhu ala hiya al qalb. Nace ba tsokar manzon Allah yake nufi ba. Abin da yasa ba tsokar manzon Allah yake nufi ba, ga hujja. Nace a yau da muka kai matsayin da za a yi dashen zuciya ta ɗan adam, Malam Abubakar yana ji? Yau da muka kai matsayin inda za a yi dashen zuciya ta ɗan adam, za a samu wannan mutum Okoro ne, ka san dai da jin Okoro ka san anne ne ko Jacob, wannan kuma Abubakar ne, ka san da ji suna ne na musulmi. To idan Okoro ya samu accident, ya samu haɗari na mota ko na jirgi ko wanda ya haɗari ya mutu, zuciyarsa tana raye bata mutu ba. Amma ga Abubakar yana kan gadon asibiti, ko Umar ko Muhammadu, jikinsu lafiya amma zuciyar ce ba lafiya. Tsokar jikin nasu gaba ɗaya lafiya amma tsokar zuciyar ba lafiya. To sai ka yanko zuciyar Okoro ka je ka dasa wa Muhammadu ko Abubakar ko Aliyu, ka dasa musu, shi kenan. Ko kuma a'a, Okoro ne gashi jikin lafiya lau amma tsokar zuciyar ba lafiya, amma ga Muhammadu ko Abubakar ko Ali sun samu accident, zuciyarsu lafiya, sai ka datso ta ka zo ka dasa wa Okoro. To ka san abun mamaki a nan gurin, idan Muhammadu ya warke ya tashi, Garas ba za ka ga yana aikin okoro ba. Imaninsa yana nan, hankalinsa yana nan, tunaninsa yana nan, in makaranci ne alƙur'aninsa yana nan, amma kuma zuciyar okoro ce aka dasa masa. Idan ka dasa wa okoro zuciyar Muhammadu ko ta Abubakar, idan ya tashi ba fa zai tashi yana karatun alkurani ba, ba zai tashi da imani ba, ba zai tashi da sallah ba. Me yasa? Kaga ashe zuciyar akwai ta hakika, akwai zuciya ta tsoka. To wannan shine. Na'am, Malam Bakar, na'am. Na'am. Na'am, na'am. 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 Wannan jiya an yi tambaya a kai, har wani ya ce ita wannan Fadima a aure ta? Na ce a aure ta. Saboda mi? Saboda kai ne misali sai ka ga mace ta zo tana girmawa, tana kai da kawo, sai ka tambayi wani abokinka, da Allah wannan fa matar wace? Ya ce ai ba ta da miji, ba ta da miji. A da Allah ce ina ciki, ina ciki. Shikenan ka zo aka yi magana, aka daidaita, aka ɗaura aure. Ina ruwanka? Kai dai mace ka aura. To shi ne Zakir ya nemi ai wata ƴar ƙure jiya wajen tambayar. Wai to gafta malam, yanzu ita wannan da baka ne ko kuma wace tambaya ce ma kai Zakiru?
In bayan ko shekara 2 ta ce za a ita mai.
Yawa, wai bayan shekara 2 sai ta ce mai gida, ka ce na'am, ce ka ga da ko ni sunana Ahmad. Wai Zakir sai yake tambaya wai to ya nace ah to kai Ahmad kake zaune da shi? Na ce ai shari'a tana magana ne da aiki ba da magana ba. Tunda kai dai ka san ba da Ahmad kake zaune ba, ko ba Ahmad ka samu ba, to ina ruwanka? Babu ruwanka. To a nan ne sai magana ta ja mu hannai magana da masu abin nan ba ijazar ilmi ba, mujamma'ul fiqh Islami. An yi wani mujamma'ul fiqh Islami waɗanda suke su aikin su bayani akan mustajiddatu, wato abubuwa inda suke farari ire-iren waɗannan, to a kansu suke bi ake tara kuraguzan malaman duniya su yi fatawa a kai. To a nan da farko dai akwai zunubi a cikin tagayyuru khalqillah. Yawa mutum ya canja halittar Allah, to akwai wato laifi a ciki. Kamar misalin mutumin da matan da suke aske girarsu, kaga wannan shine asalin magana. A munammisatu, masu tanammusi, wa'annan kaga suna da zunubi. Da masu feke hau haƙorinsu, kaga wa'annan duka saboda tagayyuru khalqillahi ne. Amma shi ma ai kaga malamai sun yi bayani a ƙarshe suka ce wannan gyaran girar da ake yi kada a yi saurin zargi. Me yasa? Aka kira mace aka ce to ke wance me yasa yake kullun gira ki kike gyara haƙorin ki kike? Ta ce a wallahi miji na in haka ya fi so na, mun fi zama lafiya da shi, ya fi saurara ta. Aka ce to tunda kwalliya ce za ta yi mijinta bai haramta ba. Haka malamai suka faɗa a ƙarshe. Amma dai a yi kawai saboda rena wa Allah aiki, to wannan shine ya haramta. Eh, to wannan shine abin da malamai suka faɗa. To saboda kaga akwai hukunci na haramci na mutum yana namiji ya koma mace. Akwai hukunci na haramci na mutum yana na mace tana mace ta koma namiji. To amma su abin da suka faɗa suka ce kuma bi tabi'i a wannan binciken suka ce a duk mutum 30,000 in ka tara namiji 30,000, to a ciki sai ka samu mutum ɗaya mai sha'awar ya zama mace. Ina fata mu lura, duk mutum 30,000 in ka tara sai ka samu mutum ɗaya a cikin mai sha'awar ya zama mace. Kaga wannan la'allar laha Shi yasa za ka ga a duk al'umma ta duniya akwai ɗan daudu, kuma akwai masu kyarkyara ta su zama 'yan daudu. Domin inda babu mai sha'awa, ai ba za ka ga cewa 'yan daudu suna ƙaruwa ba, ko kuma a ce akwai wata ƙabila da duk ƙabila da ka sani a duniya akwai ɗan daudu. Suka ce a duk mutum 90,000 za a mace 90,000 za a samu mace ɗaya mai son ta zama namiji. Saboda kaga macen da ke son ta zama namiji ita tafi karanci fiye da namijin da yake son ya zama mace. To wannan shine. Na'am. Ya fito kuma na bugar. A ayu, ai shi ne nake so in ji. In karatu daga nan ai a dosa har tashi sai ta fito. Eh a'a, ai zancen halacci babu shi. Abinda nake magana maudu'in karatun shine, Allah da ya halicci ɗan adam baya nufin ya gajiyar da shi. A'a, yana son ya nuna masa hikimarsa da gwanintarsa da ikonsa akan halittar ɗan adam. Saboda haka komai yana karɓar mai canji. To amma ai kaga Allah shi dama a komai akwai halal akwai haram. A zancen halacci babu halacci, haramun ne mutum ya wannan. Amma ina magana ne akan gurbin hikimar Allah a cikin halittar ɗan adam da kuma irin yadda ilimi yake zaƙulo abubuwan da hankali zai ga kamar ba za su yiwu ba, alhali ko zai yiwu. Yau to wannan shine mawdu'in karatun. To ya fito? To alhamdulillah. To zakir sai mu kike cewa?
Ni tambayar da zan yi akar makalla.
Na'am.
Kuma wannan mutum da na lantarki da yake da ake yin sa.
Na'am. Na'am.
Mutane suna cewa wai a irin wannan a halitta ko a zane. Wai a lahira na wai mutum ana cikin sa sai ya busa wannan abin da ya rai. Haka ne?
To a nan maganar tambayar halacci ake ko kuma tambayar kafa a daina, kada a kasa fahimtar bayanin nawa. Wancan guri duk da na kutsa na shiga, ina bayani akan hikimar Allah a cikin halittar abubuwa. Yawa, a zakir ne ai wannan wata magana ce daban. A nan wannan ɓangaren ina fata kada a haɗa shi da wannan ya yi kyau. To maganar wanda ya yi butun butumi Allah ko ya yi hoto, Allah zai kawo hoton ranar tashin kiyama ya ce ya tayar ya masa rai. Wannan magana ce tabbatacciya. Abin da ya sa maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, an faɗe shi ne saboda farkon musulunci. Farkon musulunci ana son a kautar da mutane ga barin gunki, ga barin sana'ar gunki, da nuna mutane cewa gunki abun banza ne. Ina fata mu fahimci wannan. Saboda kaga wanda ya ji an faɗi cewa wanda ya sassaƙa gumagumai yana sayarwa a lahira sai ya busa musu rai, yaya? Ai zai nemi wata sana'a ba wannan ba. Na farko kenan.
To jama'a, a nan za mu dakata insha Allah, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, da fatan Allah Ubangiji ya amfana da mu da abubuwan da muka ji a cikin wannan karatu mai albarka. Kuma gidan rediyo na jihar Kano da yake ɗauke da wannan karatu da duk waɗanda suka taimaka a wajen wannan karatu ya iso a wajen ku, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma wannan ibada da muke ciki Allah ya karɓa mana ita, Allah ya shirya mana ƴaƴanmu, Allah ya kintsa mana su, Allah ya bai da su farki madaidaici. Ƙasanmu Najeriya Allah ya zaunar da mu lafiya. Kano Allah ya kara mana lafiya da zaman lafiya. Abubuwan da suke damu wannan ƙasa Allah ya mana maganin su ta yadda yake so da abin da yake so. Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu da addu'an mu. Da wannan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.